Ya ce wai shin rera Alƙur'ani bidi'a ne?
Alƙunuti.
Na ji tambaya sai ta mun bambara kwai, sai hankali na ya bani kamar yana nufin alƙunuti ne, don shi ne ake ta ba ake yawan tambaya a kai.
Na'am.
A farko dai rera Alƙur'ani ba bidi'a ba ce ba, bal ma wajibi ne, dole ne. Alƙur'ani ba za ka karanta shi kamar magana kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim haka kawai kamar yadda ake karanta littafi. Dole shi sai an rera shi, warattil qur'ana tartila, Warattilnahu tartila alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih.
Tartila. Na'am.
Wanda aka ba su littafi suna takarkarewa suna karanta Alƙur'ani matuƙar takarkarewa.
Na'am.
Waɗannan su ne suka yi imani da shi. Amma zancen rera alkunuti, Addu'ar alkunuti da ake yi musamman a yanzu cikin azumi a sallan tarawihi ko tahajjudi, za ka ga liman bayan ya ɗago daga ruku'i ya ɗaga hannu yana wannan addu'ar.
Alƙunuti.
Farko dai Malam Usman, ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da jikansa Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib wannan addu'ar ta alkunuti.
Na'am. Na'am.
Amma fa gajeruwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alaita la malja'a wa la manja minka illa ilaik.
Na'am.
Waɗannan wannan ita ce addu'ar da manzon Allah ya koyar da Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib.
Na'am.
Saboda haka ko ya ka karanta ta a tsanake, ka ɗauki tsawon lokaci kana karantawa shine ka ɗauki tsawon minti 2, balle ma minti 1 ma za ka iya karantawa.
Gaskiya.
Wanda yake so ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama tun a karan farko, sai mu ce banda tsawaita a alƙunuti.
Na'am.
Khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mafificiyar shari'a ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wanda ya fi manzon Allah iya sallah, ba wanda ya fi manzon Allah iya addu'a.
Na'am.
Manzon Allah baya tsawaitawa irin yanda mu limaman suke tsawaitawa.
Na'am.
Ka san da ya ce idan watan Ramalana ya kama, lokacin kasuwar limamai kan ci kuma farashin sukan tashi. To wasu idan suka ji mutane suna wato bayan su, su ƙara riƙe su, suna musu jama'a kuma suna cewa amin, kamar ya zamto wani abin gada, jama'a suna amsawa. Wato ba haka ake addini ba.
Na'am.
Shi addini da addu'a da ake yi ana yi ne fa ba Malam Usman, ana kankan da kai, ana neman shiga a gurin Allah, ana neman yadda a gurin Allah. To daga zaran gurin da ba a rerawa ka rera, to dole wannan abun ba zai tafi tare da wannan wato nutsuwar da ganin girman ba.
Na'am.
Wanda ke addu'a da tsarin magana, Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait, kana yi kana hakaito ma'anar abin da kake faɗa, da wanda ke yi yana rerawa, ai shattana baina musharriqin wa mugharribin, ai bambancin kamar bambancin sama da ƙasa wajen wato samun matsayi a gurin Allah.
Na'am.
Saboda wancan na hakaituwa, wannan kuma ba dole ya zanto cewa yana hakaituwa ba.
Yana hakaituwa ba.
Galibi yana damuwa da kiyaye lafazan da kuma ajiye suna tafiya bai ɗaya.
Na'am.
Ko ma dai ba wannan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama baya rerawa, ko malaman musulunci sun nassanta cewa biɗa ne rerawar, kuma rerawar ba daidai ba ce ba. Saboda haka in za a yi kunuti a yi shi takaitacce irin yadda manzon Allah baya tsawaitawa, sa'annan ko ba sai an rera ba. Sannan gurin da ya kamata a ce amin, domin ma'anar amin a larabci shine Allah shi amsa, sai a ce amin.
Na'am.
Gurin da kuma babu cewa amin, sai kai shiru. Saboda galibi a wani lokaci za ka ji limaman suna ziga Allah, suna koda Allah, suna kambama Allah, suna girmama Allah. To a irin wannan gurin ai ba amin za ka ce ba, za ka yi shiru ne. To ko da ya ce wasu ba sa jin larabci me ake faɗa, za ka ce suna da uzuri.
Abin da ake faɗa.
To amma dai wasu sai ka ga in aka zo ta gabar kuma in suka ji amin ba za ta tafi da zancen ba, sai su kuma suna cewa ya Allah, ya Allah. Wanda shi ya Allah cikin sallah ya yi magana Cikin sallah, dan ba wani gurin da aka ce ka ce ya Allah a wannan gurin. Ba wani ma wani zikiri wai ya Allah kaɗai. Yawwa, ya kamata mutane su sani ba wani zikiri da ake kiran Allah da shi mai suna ya Allahu. To ya Allahu dole sai da wata ma'ana. Ya Allahu ai jumla ne ghairu mufida, wato kamar yare ne, wani wata jumla ne wacce take ba cikakkiya ba. Ya Allahu me baka roƙi komai ba. Saboda haka ya kamata mutane su sani cewa wannan abu.